Tashar al'umma abar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Wannan ce mu kashi na 90. Aƙalla ta kusan awa ɗaya zaune a cikin motarta tana tunanin inda za ta samu tsohuwar rijiya. Sannan ta ɗauki hanyar gidan Zulaihat don ganin halin da take ciki. Ganinta ya sake ɗaga mata hankali don ƙafarta ɗaya ta kumbura sai ƙyalli take. Ta zauna tana mata sannu, yaran da suka gaishe ta suka fita. Suna fita Zulaihat ta zuba wa Hajiya Rahama idanu. A cikin kwana ɗaya tal ta rame ta yi baki, wani irin tausayinta ne ya kama ta. A hankali ta kira sunanta tare da faɗin: "Yayarmu, an jima Suhaima na nan zuwa, wannan karan ita ce za ta maye miki gurbi na tun daga yadda na tsinci kaina. Na kira Hajiya daddare, tana gama jin abin da ya faru ta bushe da kuka, wai baki faɗa mata komai ba." Hajiya Rahama ta sauke nauyin ajiyar zuciya. Faɗa mata ɗin me zan yi? Yarinyar da ni ke taimaka mata, me Suhaima za ta iya yi min? Bugu da ƙari, ba na son saka ta cikin rigima. Kin san wannan mahaukacin mijin nata ba kai gare sa ba, sai ya ɓallo mana ruwa mu shiga uku. Ni yanzu ma daga isheri nake, kin san da zafi zafi ake bugun ƙarfe. Shi dai Umar ɗin ma na nuna masa babu wata matsala, yayi aurensa. Na san haka zai je zai ta faɗa wa mutane da ƴan uwansa ai na amince. Kin ga ko wani abu ya biyo baya, daga baya ba za su zarge ni ba. Haka ne kuma, shi yasa kullum nake son zama da ke. Allah ya baki siyasar zama da mutane. Mutum ko aljani ne zaki iya zama da shi. Suna cikin wannan maganar Suhaima ta faɗo musu ta zube a jikin Hajiya Rahama tana kuka. "Yayarmu, ashe haka ya Umar zai miki? Ki tashi, ki tashi mu je gurin bokan nan da ya min aiki. Wallahi aikinsa na yi, na yarda da shi." Murmushin da kai ce Hajiya Rahama ta yi tare da shafa bayanta ta ce, "Kar ki damu Suhaima, a yanzu an gama komai, tsohuwar rijiya kawai nake buƙata." Suhaima ta yi shiru can ta ce, "Akwai rijiya a gidan Alhaji Saba, tsohuwa ce." Girgiza kai Hajiya Rahama ta yi alamun a'a, zan bincika dai a wani guri, ba na son abu cikin unguwa. Haka Zulaihat da Suhaima suka dinga gargashin Hajiya Rahama. Wannan ranar yawon neman tsohuwar rijiya suka ita da Suhaima, amma ba su samu ba har zuwa washe gari ba su samu nasarar gano inda tsohuwar rijiya take ba. Duk wanda aka faɗa musu da zarar sun je sai su ga ba tsohuwa ba ce. Ranar sun sha yawo haka suka gaji suka dawo gida. Cikin kwanaki 4 da boka ya bata, ta fito neman rijiya kamar wata zarariya, ko in ce mahaukaciya sabuwar kamu. Ita ce Ijaku, ita ce Sango Wata, ita ce Ijayi. Tafiya kawai take. Daga ƙarshe dai shawarar Suhaima ta ɗauka, ta biyo dare ta jefa kan magin a rijiyar gidan Alhaji Saba. Sai lokacin ta samu natsuwar zuciya da kwanciyar hankali. Ta zuba ido zaman jiran tsammani. Ummita na gyaran ɗakin Ma'aruf tana sauraron askar a wayarta. Ya shigo sanye cikin wando da riga na shan iska. Ya tsaya yana mai da ƙofar ya rufe, ya jingina bayansa da ƙofar ya haɗa hannuwansa duka a ƙirji. Ya kafe ta da manyan idanuwansa yana kallon ta ko ƙiftawa yayi. Wanda hakan ya sanya ta jin wani iri a sansar jikinta, ga ƙamshin turarensa mai sanyi da ke kawo hancinta ziyara. Ta bar gyaran gadon ta juyo tana sakar masa tsadaddan murmushinta cikin sanyayyen muryarta ta ce, "Ka ƙara so mana ko na zo ne?" Dariya yana cewa, "Ban yarda ba, gaskiya ki nemo naki suna, idan ba haka ba zan ci gaba da kiran ki fa." Ai kafin ya ƙarasa ta ƙaraso gurinsa ta toshe masa baki tana girgiza masa kai. Ya rungume ta tsam a jikinsa yana kisan ɗin wuyanta. "Me yasa baki son sunan nan? Gashi ya fi dacewa da ki." Ta yatsa na fuska tana ƙoƙarin zamewa daga jikinsa. Ta juya tana cewa, "Na yi fushi." Ta ci gaba da gyaran gadon. Ya biyo ta bai sake ce mata komai ba, ya kamo ɗayan ɓangaren suka ƙarasa gyarawa tare yana satar kallonta. Zauna a bakin gadon ba tare da ta ce masa uffan ba. Shi ma ya zauna kusa da ita, cinyoyinsa na gugan juna. Ya riƙo hannunta. "Me haka? Baki san idan kika canza wannan fuskar zakin taki ba ba kya kyau?" Ta zumburo masa baki tana gargaɗinsa da idanunta. Ya cafko bakinta ya fara kisan ɗinta sai da ya ɗauki minti 5 sannan ya sakar mata bakin. "Kin wuce ko na sake?" Ta yatsa na fuskarta tana hararsa. Cafka ya sake kaiwa bakinta ya kamo harshenta da ƙarfi wanda ya kusan sumar da ita. Sai da suka tsotsa bakin juna sosai. Ita ce ta fara zara bakinta cikin nashi tana sake haɗa rai. Na sake yin fushi akan fushi. Ya janyo wata farar leda. "Kin gani? Kaya na so miki, idan baki dawo daidai ba zan fasa baki." Cike da matsanancin farin ciki ta sake matso shi. "Mu gani," ta faɗa tana sakar masa murmushinta mai bugar masa da zuciya. Ya ja numfashi kaɗan ya fesa a Fuskar ta. "No, ba zan baki ba sai kin dawo daidai." Ta tsira masa fararen idanunta tana murmushi, shi ma kallon ta yake yana murmushi. Ya mika mata farar ledar, ta sanya hannu ta karfa tare da narkar da murya. "Na gode, Nurul Qalb. Wow, very nice name. Wannan sunan ya yi min, a cigaba da kirana da shi." Ta rungume shi tsam a jikinta tana manna masa dukiyar fulaninta a kirjinsa. Wani irin sanyi ya je na ratsa shi saboda laushinsu. Nan da nan jijiyarsa ta soma yaƙi a cikin wandonsa. Ya haɗe bakinsu suka ci gaba da kisan ɗin juna, tana shafa jijiyarsa, bakinsa ya kai dukiyar fulaninta. Suka zube a kan gado, ya dinga aika mata da zafafan wasanninsa. Gaba ɗaya sun kasa magana sai nishi. Nan take ya rikice, shi sai ya yi. Kafin ta yi wani yunƙuri ya shige ta yana kisan ɗin wuyanta. "Mai ƙauna, you are so sweet. Za ki kashe ni da daɗi." Take ita ma ta ɗauke wuta. Sai da ya good 30 minutes sannan ya barta yana fidda numfashi. Ya kalle ta yana mata murmushi da cizon lips ɗinta. Ash ta furta tana lumshe ido. "Dole kai min dariya, ka mun wayo ko?" Ya shafa fuskarta yana kallonta. "Babu wani wayo, daɗi kika sha." Ummita ta ƙara narke masa a jiki tana zuba masa shagwab. Tare suka yi wanka, ta taya shi ya shirya kanshi cikin wasu kaya yanayin wanda ya cire. Ta juya masa baya, "Ka rufe idanunka." Ta soma sakin towel ɗin jikinta. Ya ɗan rufe idanun shi kaɗan, ta waigo, "Ina ganin ƙwayar idanun fa, ka rufe na ce." Ya yi murmushi, "Shikenan, na rufe gaba ɗaya." Ta ciro kayan da ya siyo mata, riga da wando ne mai kyau. Ta sa kayan, sun yi mata kyau sosai kamar dan ita aka yi su. Ta juya gare sa, har zuwa lokacin yana tsaye yana miƙo mata hannunsa. Ta ƙaraso a hankali tana ba da step, sai da ta ƙaraso gabansa ta ja ta tsaya tana kai hannunta. Da sauri ya riƙo yatsun hannunta yana buɗe idanun shi. "Fatabarakallahu fi ahsanil khaliqi. Allah ya yi halitta ana." Ya furta a zuciyarsa. Komai ta sa sai ya bi da jikinta kamar dan ita aka yi kayan. Ya riƙe yatsun hannunta yana jujjuyawa da ita yana ƙare mata kallo, sannan ya rungume ta tsam a jikinsa yana kisan ɗin goshinta. "Kin yi kyau sosai, you are so beautiful ƙauna. Kai ma kana da kyau sosai don har ka fi ni." Ta kamo haɓarsa tana manna masa kiss a goshi. Ta juya ta ƙara gyara gadon tare da goge inda suka ɓata. Ta feshe ɗakin da turare sannan ta dawo gurinsa. "Zan je na ɗaura abinci." Ya kai hannunsa ƙugunta, zuciyarsa na tariyo masa rayuwarsu, sam baya gajiya da ita. Gashi ita ma tana da haƙuri da shi, ba ta masa ruwar kanta sai dai idan bai so ba ko ba ta da lafiya. "Mu je na taya ki." Ya soma tafiya da ita. "Ka zauna ka huta ko ka yi bacci. Ka samu natsuwa, ba na son ka wahalar min da kanka." "Ni ma ba na son ki wahala. Mu je." Sun ɗauki minti 10 tana fama da shi amma ya ƙi. Tare suka shiga kicin. "Da me zan fara?" Ta yi murmushi ta ɗauko masa wuƙa da doya. "Ka ɓare ka dafa, ni kuma sai in soya." Ta yi magana tana shafa fuskarsa. "An gama ƙauna." Ya matso kusa da ita ya manne mata, ta ɗauki ƙaramar tukunya. "Aiki ka ce za ka yi, ba soyayya ba." Ta ƙarasa ta tari ruwa a tap, ta kunna gas ta ɗaura tana kallonsa. "Duka zan yi a lokaci ɗaya. Idan kuma aikin kawai zan yi na fasa." Ta miƙa masa hannu tana haɗa rai. "Ok, kawo na yi da kaina." "Ki yi dariya tukun sai na yi." Ta yi masa dariya. Ya yi shiru yana cizon lips ɗinsa yana girgiza mata kai. Alamun bai yadda ba. Ta yi murmushin da ta san ya fi so. Ya ɗage mata girarsa ɗaya. "Haka kake so?" Ya kashe mata ido ɗaya. Sanya ta yi a jikinsa sannan ya iya ɓare doya. Yana ɓarewa yana kissing ɗin wuyan. Tare suka haɗa breakfast cike da tsantsar kulawa da juna. Suna zaune a dining table bayan sun gama breakfast. "Kin san duk duniya babu abin da ke faranta min rai kamar kallon ki. Idan ina kallon ki sai na ji kamar kar na daina. Kallon ki kaɗai na ƙosar da ni." "Kamar da gaske, kai da idan ka kama mutum kamar ka samu in." Ya kai hannu zai kai mata cafka, ta kwasa a guje. Ya biyo ta suka fara zagaye falon, daga ƙarshe ta gaji ta zube akan kujera. Ya kwanto jikinta ya soma yawo da hannunsa a jikinta yana mata cakulkuli. "Wa na kama? Ka yi haƙuri, ba zan sake faɗa ba." Yana mata cakulkuli tana banƙaro masa ƙirji. An fa ya zarce da shafa breast ɗinta. Wayar ta ce ta yi ƙara. Ya share ya ci gaba da sarrafa ta. Nan take ta yi laƙwas tana amsar saƙonninsa haɗe da shafa ƙirjin shi. Jin ƙarar wayan ya ƙi ƙarewa ya sa ta ce, "Nurul Qalb, ana kira a waya." Ya miƙe haɗe da rungume ta. Ya janyo wayar da ke center table yana sawa a hands free saboda ganin sunan Minal. Sallama aka yi, "Assalamu alaikum." Sai da ta saisaita muryarta sannan ta amsa, "Wa alaiki salam ƴar uwa.
Ya kike? Ko kin hayu ne? Minal ta yi dariya. Abinda na kira na faɗa miki kenan. Dan Allah, Ummita ta faɗa cike da murna. Wallahi tun da asuba na yi ta kiranki a waya. Ban samu ba, na faɗa miki kin yi ɗa. Wani irin tsalle ta yi ta makale a jikin Ma'aruf tana murna. Ye, na yi ɗa. A nan zan dakata. A madadin Aisha Bagudu, ni Jidda Bagudu nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.